Turƙashi, mutane sun fara zargin Abba Gida Gida zai butulcewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma APC. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gentle Waziri. A yau ya fito inda yake goyawa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya, bisa yanda aka hangi Injiniya Abba Kabir Yusuf yana so ya koma jam'iyyar APC, inda dai Gentle Waziri ya fito da shawarwarinsa, inda yake magana akan cewa idan Abba Kabir Yusuf ma ya koma APC, ai ba shine mutum na farko da ya fara yaudarar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, amma dai halacci sai ɗan halacci. Don haka gaskiya bai kamata Injiniya Abba Kabir Yusuf ya butulcewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Abba Gida Gida ya koma APC. Abba Gida Gida zai koma APC. Abba Gida Gida, ka koma APC. Abba Gida Gida, in gaya ma wata magana, zo mu yi fira, zo mu yi fira a matsayinka na abokina. A matsayinka na ƙanina, zo mu yi fira. Abba Gida Gida, wai ka san da sanin cewa ba kai ne mutum na farko da ya fara butulce ma Kwankwaso ba? Na rantse maka da Allah, Abba Gida Gida, ba kai ne na farko da ka fara butulce ma Kwankwaso ba. To ai Abba Gida Gida, bari in faɗa maka wata magana ka ji. Kai ne baƙon fara zama gwamna. Kafin ka fara ɗanɗana kujerar gwamna, Kwankwaso wala ya ɗanɗana ta, shekara 8 ya yi a jihar Kano. Kai kuma shekara 4 kenan, cikon ta huɗu kake yanzu. To Abba Gida Gida, in ƙara faɗa maka wata magana, wallahi tallahi dukkan butulce ma Kwankwaso, wallahi ka faɗa na sani kenan har ƙarshen rayuwarka. Abba Gida Gida, wai ka san da sanin Ganduje rikicewar da ya yi da gigicewar da ya yi da rashin gane ma gabas ɗin da ya yi saboda butulce ma Kwankwason da ya yi, saboda butulce ma Kwankwason da ya yi ne? Na rantse maka da Allah, gigicewar da Ganduje ya yi, wallahi tallahi Abba Gida Gida, saboda butulce ma Kwankwason da ya yi ne. Ai to ya kamata ka sani cewa Kwankwaso idan ana haihuwa ya haife ka a siyasa. Kwankwaso idan ana haihuwa ya haife ka a siyasance. To din ka butulce ma Kwankwaso, kana tunanin ka rage shi ne? To ai ya kamata ka sani cewa Kanawa sun tabbatar da cewa Kwankwaso yana da amana kuma mai gaskiya ne. Duk abin da ya sa Kanawa suka fahimce ka, suke jin suna son ka, saboda gaskiyar da Kwankwaso ya ɗaura ka a kanta ne suka gani yayi suka gani, sannan ya ɗauko ka ya ɗaura ka a kanta kake kanta. Amma ka sani cewa jam'iyyar da ka koma babu harka ɗaya wadda suka yi na gaskiya wanda zai sa saboda kana cikin Kanawa su soka. Ba su tsina na gaskiya ba a jihar Kano, kuma babu gaskiyar da suka tsinana da zai sa sanadiyyarta Kanawa su soka, su bi ka. Za ka ɗauki farin jinin Kwankwaso, za ka ɗauki al'ummar Kwankwaso, za ka ɗauki masoyan Kwankwaso, za ka ɗauki sirrin Kwankwaso, da iya mulkin Kwankwaso, da iya maganar Kwankwaso, ka koma ma APC da ita, ka zama butulu, ɗan leƙen asiri. Wato ya goya ka, sai da ka kalli gadon bayan shi ka ciza. To wallahi tallahi da aka zo aka faɗa min za ka koma APC, na yi mamaki. Ban yi mamaki ba kuma na yi mamaki. Mamaki na farko da na yi shine lokacin da ka zo kana kuka ka ce yau duk matsayin da ka kai, matakin da ka kai, Allah ne ya ɗaura ka, amma Kwankwaso ne sanadi. Rashin mamakin da ka yi shine Buhari ya taɓa yin kwatankwacin irin kukan da ka yi, ya butulce ma mutanen jihar Kano, kuma ya ji ba daɗi. Idan ka koma APC, to bari in faɗa maka irin mataki da history da za ka je ka kafa a can. Buhari ya ɗaura Tinubu akan ya tashi ya ci gaba daga inda ya tsaya, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Tinubu ya zama azzalumi kamar Buhari. Idan ka koma jam'iyyar APC, kai ma ka zama ɓarawo. Amma Kwankwaso mutumin arziki ne, Masoyin al'umma ne, mai tausayin al'umma ne. Ina so ka sani cewa Abba Gida Gida, an kashe mutane a jihar Kano sanadiyarka. Mutane sun rasa rayuka, sun rasa dukiya, sun yi kuka duka saboda soyayyar da suke maka. Yau waɗannan al'umma kake gani ba su isa su faɗa maka ka ji ba, ba su isa wai su faɗa maka ka ji ba, wai ra'ayin kanka za ka yi saboda giyan mulki ta shafe ka. To ai kujerar da kake sama, kafin ka hau Kwankwaso ya hauta. Kai baƙonta ne. Yau darajar ka ga ka a kujerar, amma wallahi tallahi na rantse maka da Allah, darajar ka bata fita Kwankwaso ba a jihar Kano, bata kai ba ina. Da Kwankwaso, da za ka koma APC, Kwankwaso ya ɗauko muna kare ya ce ga wannan karen mu zaɓe shi, Kanawa su zaɓe shi, wallahi tallahi sai ka shirya. Tabbas kai mai adalci ne saboda kana tare da adali. Za ka zama mugu idan ka shiga mugaye, ba shawarar da za su baka face su ce kai zalunci, idanunka sun rufe. Ka fito ka musanta ka ce kai ba za ka APC ba, idan ma ka yi niyya ka ce ka fasa, ba za ka iya butulce ma Kwankwaso ba, ka ba da haƙuri. Kwankwaso yana son ka, Kwankwaso yana ƙaunar ka. Abba Gida Gida, ya kamata ka sani cewa ba kai ne mutum na farko da ya fara butulce ma Kwankwaso ba. Ya kamata ka sani cewa lokacin siyasar ka, Abba Gida Gida, waɗannan munafukan da za ka koma cikinsu, wato APC, sun ƙona mutane da rayukansu a Tudun Wada Doguwa saboda siyasar ka, Abba Gida Gida. Abba Gida Gida, shi idanunka sun rufe ne, so kake ka zama butulu da za ka koma APC da bata san darajar mutane ba, bata san darajar al'ummar jihar Kano ba, ba ta kallon al'ummar jihar Kano da kima da daraja da mutunci. Yau butulce ma Kwankwaso za ka yi saboda giyan mulki ta shafe ka, giyan mulki ta same ka, idanunka su rufe. Abba Gida Gida, ya kamata ka falka daga baccin da kake yi. Ya kamata ka farka daga wannan baccin da kake yi. Abba Gida Gida, ina kiranka da babban murya, ba kai ne mutum na farko da ya fara butulce ma Kwankwaso ba. Ganduje ya butulce ma Kwankwaso kuma bai samu riba ba. Abba Gida Gida, ka sani cewa da za ka ƙara shekara 4, ka ƙara 4, ka ƙara 4 a jihar Kano, wallahi tallahi, muddin ka butulce ma mai gidanka wanda ya yi sanadiyar shigowa siyasarka, wanda ya yi sanadiyar zama waninka, wallahi tallahi ba za ka taɓa samun nasara ga rayuwarka ba. Ya Ganduje ya yi, yau ina Ganduje, ina mulkin Ganduje, ina ikon Ganduje, ina takamar Ganduje, ina cin amanan Ganduje a jihar Kano? Yau babu, babu labarin Ganduje. Yau za ka tattara kayanka, jam'iyyar da ta yi shekara 8 a Najeriya, ba abin da ta tsina nama mutanen Najeriya. Yau Abba Gida Gida, wai wannan jam'iyyar za ka koma saboda ci gaban mutanen jihar Kano, wai saboda ci gaban jam'iyyar mutanen jihar Kano. Kai, Abba Gida Gida, ya kamata ka farka daga baccin da kake yi. Ya kamata ka farka daga baccin da kake yi. Mu mutanen Kwankwaso, na zauna jihar Kano lokacin siyasar ka, na ga yadda aka ƙona mutane da rayukansu, na ga yadda aka ci mutuncin Kwankwaso, aka ci mutuncinka a jihar Kano. Yau Abba Gida Gida, idanunka sun rufe, giyan mulki ta shafe ka. Yau Kwankwaso za ka mabutulci, Abba Gida Gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba Gida Gida, na rantse maka da izihi 60 na Alƙur'ani, na rantse maka da Ubangijin da ya halicce ni, na rantse maka da wanda ya yi sama da ƙasa, wallahi tallahi, muddin ka koma ma APC, wallahi tallahi ka kawo kuka kenan har ƙarshen rayuwarka. Idan kuma kana ganin abin da muka faɗa maka, mu talakawa waɗanda kake gani kamar ƙasƙantattu, kana ganin mun faɗa maka ƙarya, ka koma. Gentle Waziri ke magana.
Masu sauraron mu, anan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda Gentle Waziri ya fito ya bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf shawara, ko kuma dai mu ce shawarwari.
Bisa yadda aka ga alamun Injiniya Abba Kabir Yusuf zai butulcewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC. Bisa yadda aka ga alamun fa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya koma jam'iyyar APC domin ya je ya jone da shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. A hakan ne dai Gentle Waziri ya fito yake yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, ko kuma da yake ba shi shawara. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,